Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 9 ga watan Rabiul Thani, shekara ta 1444, wanda ta yi daidai da 4 ga watan 11, shekara ta 2022. Yau mu za ta yi mana magana ne akan azkar, wato zikiri, da kuma falalansa. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Sa'annan ina mai shaidawa lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne, manzansa ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk wanda suka bi shi kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah subhanahu ta'ala wanda yake faɗi, yake cewa: ya ku mutane waɗanda kuka yi imani, ku ambaci Allah subhanahu ta'ala ambato mai yawa, sannan ku kasance masu tasbihi a gare shi, wato masu tsarkake shi safiya da maraice. Kuma a wani wajen yake cewa: ku ambace ni, zan ambace ku, kuma ku gode mun, kada ku kafirce mu. Lallai zikiri, wato ambatan Allah subhanahu ta'ala, yana kora shaitan, sannan yana tseratar da mutum daga gidan wuta, sannan yana sababa ma mutum shiga aljanna. Don haka ku yawaita ambatan Allah subhanahu ta'ala da gode masa, domin ambatan Allah subhanahu ta'ala yana kasancewa ne ba ta hanyar zuciya da ta hanyar wato harshe. Allah madaukakin sarki yana cewa: ku tsaye da sallah domin ambatona. Sannan a wani wajen Allah madaukakin sarki yake cewa: ku tsaye da sallah, lallai ita sallah tana hani ga alfasha da abin ƙi, kuma lallai ambatan Allah shi ne abu mafi girma. Allah madaukakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa a hadisul qudsi, Allah madaukakin sarki yana cewa: ina tare da bawana, lallai idan bawana ya ambace ni a cikin ransa, to ni ma zan ambace shi a cikin raina. Idan kuma ya ambace ni cikin dandazon mutane, to ni ma zan ambace shi cikin dandazon halittu, wato mala'iku kenan, wanda yake sun fi mutanen da ya ambace ni a cikinsu alkhairi. Ya kuma uwa, lallai ambatan Allah subhanahu ta'ala yana kasancewa ta hanyar ayyuka kamar sallah, azumi, zakka, aikin hajji, umara da duk sauran nau'o'in ibada da Allah subhanahu ta'ala shar'anta mana. Za ka samu a cikin shi akwai ambatan Allah subhanahu ta'ala. Domin Allah subhanahu ta'ala yana cewa su ne lallai waɗanda suke masu imani, to lallai ko kuma waɗanda suka yi imani da Allah, to lallai zuciyarsu za ka samu tana natse da ambatan Allah subhanahu ta'ala, wato ta hanyar tauhidi da kuma ambatan Allah subhanahu ta'ala. Za ka samu zuciyarsu a matsayin su na wanda suka kaɗaita Allah kuma suke ambatan Allah ɗin, to lallai Allah yana ba su wato natsuwan zuciya. Sai Allah ya ƙara shelantawa yake cewa: ku saurara, lallai zuciya tana natsuwa ne da ambatan Allah. Ashe a nan za ka gane wanda za ka ga wai saboda duniya ta mai kullum minti ko kuma wani matsala ta shigo masa, wanda wani ma za ka ga ba wata bata kai ta dawo ba, ya sa kanshi a shaye-shaye, matashi ne ko kuma matan aure da sauransu, wai shi a haka yana ganin shi ne yake samun relief, yake samun wato wai kwanciyar hankali, ya samu ya yi barci ko ya yi kaza ko ya yi kaza. Wannan kururuwa ne na shaitan. Ko kuma mutum abubuwa sun dame shi ya Ce wai in yayi wannan ne zai yi barci. To da dama za ka samu wasu manyan, za ka samu wai sai sun sha ƙwaya za su yi barci, wai saboda abubuwa sun yawa, wancan ya kawo. Ka ambaci Allah ka gani. Natsuwan zuciya, lallai Allah yake kawo natsuwan zuciya, shi kuma Allah shi ya ce maka da ambatan Allah ake samun natsuwan zuciya na hakika. Wancan sai dai shedan ya maka kururuwa na ɗan wani lokaci, ya tsinda maka cikin abin da fitan shi sai ka yi da gaske. Wani kuma shi kenan sai dai ya hallaka haka, ya hallaka rayuwar shi na duniya a banza, lahiran kuma bai same ta ba. Allah ka tsare mu. Dan haka ne duk mai son natsuwan zuciya ya kama ambatan Allah subhanahu ta'ala, lallai zai sami natsuwan zuciya. Lallai ambatan Allah subhanahu ta'ala da shi, wato ambatan Allah yana raya gidaje, kamar yadda annabin zaɓaɓɓe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake faɗi, yake cewa kwatankwacin gidan da ake ambatan Allah da gidan kuma da ba a ambatan Allah, to kamar bambancin su kamar rayayye ne da matacce. Gidan da ba a ambatan Allah, wani gida ko mun yadda kake ganin shi, to matacce ne wannan Allah subhanahu ta'ala a hakika. Gidan kuma da ake ambatan Allah, ko da ko mun bukan da yake ciki, to shi ne rayayye. Domin ba za ka gane haka ba sai ranar da mutum ya mutu aka je lahira, ko tun a barzau nan ne za ka gane wato lallai wancan shi ne rayayye. Na haka maraya da gidajenmu da ambatan Allah subhanahu ta'ala. Kuma lallai ambatan Allah, kamar yadda muka ce, yana kore shedan da sauran rundunansa, aljanu, duka wani jinni da aka ji ana cewa sun fita na wani, sun fita wani a gida ne ko mutum ko kaza ko kaza, lallai ba ambatan Allah ne. Ambatan Allah yana kore su, domin Allah da manzansa sun riga sun kawo mana maganin waɗannan. To sai dai in an yi sakaci. Allah ka ba ni ikon zamantowa masu kaifi wajen ambatansa. Lallai kuma ambatan Allah yana kange mutum, yana sa ma mutum wato katangan ƙarfe tsakanin shi da makiyansa. Akwai alkar da Allah subhanahu ta'ala da manzansa suka shar'anta ma mutane, wani in kana yi, makiyinka sai dai ya kalle ka, ko mun yanda ya so da kai, ko su nawa ne, sai dai abin da Allah ya so ya same ka da ya jarabta ka na matsayin yadda yake jarabta mu ne. Amma dai shi wannan a karan kansa ka riga ka fi ƙarfin shi, ka shige gaban shi. Da haka ashe lallai a duniya ma, a amfani na duniya, banda zallan yin shi din ibada ne za a rubuta maka lada, to kuma yana amfanuwa a gare ka a rayuwar duniyar shi kanshi. Lallai mu roƙi ambatan Allah domin ya zama to kariya gare mu. Lallai a kodayaushe musulmi na kirki yana komawa ya rabe ni zuwa ga ambatan Allah, saboda ya san nan ne wato yake samun abin da yake so. Ya ku bayan Allah, mafi falala daga cikin ambatan Allah shine kalmar tauhidi, kalmar la ilaha illallah. Ita ce ta kowace daga cikin dukkan wani zikiri da za a yi, ita ce wato shugabansu. Lallai wannan kalma ita ce kalmar ikhlasi, ita ce kalmar takawa, ita ce kuma wato kalmar nan da Allah ya ce igiya ce wanda take mai ƙarfi, ba ta gutsurewa, ba ta yankewa. Kuma ita ce aka kira ta da kalma wanda take daddada, kalma tsarkakakkiya, kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Alƙur'ani. Allah madaukakin sarki yake cewa, shin baka ga yanda Allah ya buga yake Allah yake cewa manzon Allah, shin baka ga yanda Allah ya buga misali na kalma wanda take kyakkyawa ba, kamar bishiya ce kyakkyawa wanda yake daddada, wanda yake asalinta gashi nan ta kafa a ƙasa, amma rassanta gashi nan ya bazu a sassanin samaniya, ya rufe ko'ina, wanda tana ba da wato ‘ya'yan bishiyarta a kowane lokaci da izinin Ubangijinta. Lallai wannan Allah ya buga wannan misali ne, malamai suka ce ai kalmar tauhidi, kalmar la ilaha illallah, Allah ya buga misalin ta, kamar yadda malaman tafsiri duka suke bayanin cewa wannan misalin an buga kalmar tauhidi ne na kalmar wato alsalinta za ka ga ta kafa a cikin zuciyar mumuni, mun gane ko? Sannan kuma za ta bayyana ta zama tana amfana kowa ta hanyar mumuni na gari. Za ka samu ayyukan shi kullum amfanin duniya yake yi kafin ma ya je lahira. Dan Haka wannan Allah ya yi amfani da wannan wato kalma kyakkyawa din da ya buga misali da ita a matsayin kalmar tauhidi, kalmar la ilaha illallah. Sa'annan lalle mu yawaita ambatan wannan ita kalma na la ilaha illallah, mu raya zukatanmu da ita, mu raya wato lokutanmu da ita, sannan mu haskaka gidajenmu da wannan kalma, saboda abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake amsa ma wani mutum da ya tambaye shi cewa, ya manzon Allah, ka koyar da ni wani aiki wanda zai shigar da ni aljanna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to bari baka wato wannan shine ka kasance ko da yaushe harshen ka ya zama to danye daga ambatan Allah, kar ka samu harshen ka ya bushe baya ambatan Allah. To wannan kuma malamai suka ce wannan ana nufin dukkan wani motsi a awa 24 ka in ka duba za ka ga kowane gaba da za ka yi waɗansu abu na yau da kullum akwai ambatan Allah, za ka yi da ko ka gama. To wannan shi ake nufi, za ka ga ko da yaushe ba ka rabu da ambatan Allah. Za ka shigo masallacin nan ka yi addu'a, za ka fita tun daga lokacin da ka yi alwala, haka yanzu in ka gama za ka hau abu hawa za ka yi addu'a, ka je za ka shiga gida za ka yi addu'a, za ka fita za ka duka ga su nan 24 hours, har lokacin da za ka yi bacci da lokacin da za ka tashi. To lallai insha Allah mutum ya dage da wannan, Allah zai sauƙaƙa masa hanyar shiga aljanna. Sannan lallai an samu wato a wani hadisi wanda yake shi ma wato ya zo, Annabi Musa alaihi salam yake cewa, ya Ubangiji, sanar da ni wata kalma wanda zan rinka ambatanka da ita a matsayin azkar, kuma ina roƙonka da ita. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da Annabi Musa, ka ce la ilaha illallah, ita ce na baka, ka rinka yin ta. Sai Annabi Musa yake cewa, ya Ubangiji na, to ai wannan kalma ga maganin mutane kowa da kowa, in dai musulmi mumuni ne, ai yana faɗanta. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya Musa, lallai ita wannan kalmar la ilaha illallah din, inda za a kasance dukkan wani abu da yake sammai bakwai, in ka cire ni Allah subhanahu wa ta'ala, dukkan wani abu da yake halitta yake sammai guda bakwai ɗin nan da ƙasai guda bakwai, inda za a zo a ɗaura su a skeli hannu guda, sannan a ɗauko wannan kalmar la ilaha illallah din a ɗaura ta a hannu guda, to wannan kalmar sai ta rinjaye su. Dan haka Annabi Musa yana ganin kamar ganin kalma ce wanda kowa ma yana yi, yana son a bashi special wato. Sai Allah ya nuna mai girman kalmar, duk da kana ganin ta, to matsayinta a wajena ya wuce da kake tunani. Ya aka mu riƙe kalmar la ilaha illallah a kodayaushe. Kuma ita wannan kalma lalle ana yin ta ne fa wato da zuciya da gabbai da kuma wato harshe, ba kawai ka zamanto bata shiga zuciyarka ba ko kana faɗi ne, a'a, ya zamanto ka san ma'ananta. Mun gane ko? Shi yasa kuma a wani wajen Allah yake cewa ran tashin alkiyama za a manzon Allah yake cewa za a zo da wani mutum, alhali a lokacin za a zo da shi da files ɗin shi na laifuffuka guda 99, duka na laifi ne, kuma kowanne ya cika, za ka ga kowane file ɗaya cikakke ne iya ganin idansa, ga su nan guda 99. Sai Allah subhanahu ta'ala ya ce masa, shin yanzu ya kai bawa, kana da wani aiki mai kyau kuwa? Sai bawan da mai kunyan Ubangiji ya ce, ya Ubangiji, ai ina ni ina wani aiki, duk waɗannan laifuka ina ba ban da komai. Sai Allah subhanahu ta'ala ya ce, kana da wata wato kyakkyawan aiki a wajen, domin kai yau ba za a zalunce ka ba, Allah bai zalunci ko bayan zarra. Sai a ɗauko wata ɗan fallon takarda wanda yake ba cikakkiya ba, bata wuce kamar kati ba, wanda a cikin ta an rubuta kalmar la ilaha illallah. Sai Allah ya ce, kana da wannan. Yasa manzon Allah a wani hadisi yake cewa duk mutumin da ya kasance da bayan zarra da imani, to lalle zai shiga aljanna. To za a zo da wannan kalma, in an zo a ɗaura wannan kati, wannan ƴar ƙaramin katin akan gefe guda, a ɗaura wa'ancan, sai wannan kati guda ɗaya ta rinjaya wa'ancan, sai wannan mutum ba Allah ya shiga aljanna da wannan kalmar la ilaha illallah. Amma malamai sun ce ita wannan kalma da muke gani wajibi ne sai mutum ya san ma'anarta kuma ya yi aiki a abin da take hukuntawa, ba wai faɗi kawai da baki ba. Domin idan faɗi da baki ne, ai wato munafukai sun faɗi kalmar su shurin masaki, amma kuma bata amfana da su ba, hasali ma su ne a ƙasan wuta, saboda ne Su yi amfani da kalmar ba, ba su yi hukunci ba, ba su yi amfani da abin da kalmar take hukuntawa ba, duk da sun faɗe ta. Kuma saninta wajibi ne ka santa, domin yana daga cikin da abin da ya sa mushrikan Maka suka ki faɗin kalmar, saboda sun san ma'anarta. Larabawa ne dangi, sun san me take hukuntawa. Daga lokacin da mutum ya faɗa kalmar da wani rafewa ana bauta ma Allah, kaɗan rafe wajen ɗan duba ko wajen wani ko wajen wani ko wajen wani, a ɗan haɗa Allah ko ya da wani, sun san babu wannan har abada in ka faɗa kalma, in dai kana son ka zauna da kalma. Su kuma ba za su bar wancan wato abin da suke kai ba, shi yasa suka ki faɗin kalma. Ba ta haka da su ma sun faɗi. To don haka wannan, kamar yadda malamai suke cewa, ita wannan kalmar shahada ɗin tana da wato haƙora, tana da haƙora na ki, wanda ki kowanne mun san yawanci yana da haƙorin da yake bambanta shi da saura, da yake sa ya iya buɗe faɗin da yake buɗewa. Suka ce akwai abubuwa guda takwas da take tattare da su. Na farko, wato kamar sharuɗan ita kalmar la ilaha illallah, akwai ilimi, ka san ma kalmar tukun wanda take kora jahilcin kalmar. Dole wajibi ne ka san ma'anar kalmar. Sannan wajibi ne akwai al-yaqin, wato yaqini da kalmar wanda take kora shakka, ba ka shakkar kalmar. Sannan akwai wato al-qabul, abin da yake amsan kalmar hannu biyu, ba ka mayar da kalmar, ba kana ganin kalmar kawai kai dai ka ji ta amma baka amshe ta hannu biyu ba. A wajibi ne ka amshe ta hannu biyu. Sannan al-inqiyad, wato ka jawo zuwa ga abin da kalmar take hukuntawa, ka ji in Allah ya ce kaza ne a cikin Alƙur'ani ko kaza ne za a yi, ka ji kana jawuwa zuwa ga aikata abin nan ba tare da kana jin haushi ba. Wannan al'inqiyad kenan. Sannan as-sidq, wajibi ne mutum ya zama to yana da gaskiya game da kalmar, ya ba kalmar gaskiya, ya faɗe ta ne da gaskiya har cikin zuciyarsa, bisa gaskiya ya faɗe ta. Sannan akwai al-ikhlas, wato ya faɗe ta ne khalisan lillah, ya faɗe ta ne domin Allah, ba dan mutane su gani na riya ba, kamar yadda munafikai suka faɗi. Sannan na takwas, a na bakwai, wato al wajibi ne ya zama to mai son kalmar so na inna na so na hana ganin laifi. Wannan kalma saboda kalma ce na tauhidi wanda take kalma na kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, wajibi ne yana son ta so na sosai. Shi yasa wancan ba Allah da ya karanta kul wallahu yake ta abin da manzon Allah ya zo da ya ce saboda yana son ita wannan sura ce, saboda ta ƙunshi tauhidi. Allah ya ce yana son shi shi ma saboda wannan, da haka an gafarta saboda son kalmar tauhidi. Da haka wajibi mu riƙe kalmar la ilaha illallah, mu ba ta muhimmanci. Kuma lallai yana daga cikin kalmar da dukkan wani annabi da ya zo sai da ya kira zuwa ga kalmar, domin ita ake fara kira. Duk wani annabi da zaka ga Allah ya turo shi, ta yake fara kira a bauta ma Allah, kar a bauta ma wani, kafin sauran hukunce-hukunce su biyo baya. Sa'annan lallai duk mutumin da yake son wato ya samu tabbatuwa ko kuma ya zama to yana cikin waɗanda ya cancanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece su ran tashin alkiyama, to ya samu wannan gamdakatar din, to ya zama to mai faɗin kalmar shahada, wannan kalmar na la ilaha illallah, kuma a cikin zuciyarsa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi wa ya fi cancanta da gamdakatar da ceton karan tashin alkiyama, manzon Allah ya ce wanda ya faɗi kalmar la ilaha illallah har cikin zuciyar shi da gaskiya. Da haka ba faɗi kawai na gama gari ko a yau akwai wanda za ka ga ba musulmi ba ne, cikin magana kawai zai ce maka la ilaha illallah, amma ba da shigar da shi musulunci ba, saboda a fatan baki ta tsaya. To haka ko da musulmi ne ya zama yana faɗi a cikin zuciyarsa. Ya ko ɗan uwa musulmi, lallai mu iya ƙoƙari mu riƙe wannan kalma na la ilaha illallah da sauran azkar da ake musamman na safiya da marauce, da kuma sauran azkar da ake bayan kowace sallah. Lallai in muka riƙe waɗannan, insha Allah mutum zai ga canji a rayuwar shi, a rayuwar duniyarsa da lahirarsa. Allah ka ba mu ikon aiki da wannan kalma, ya sa ta zamanto daga cikin kalmomi wanda za mu cika da su a ƙarshen rayuwar. Masu buƙatar addu'o'i yau da kullum, Allah ka fi mu sanin bukatun kowa, Allah ka biya ma kowa bukatunsa da alkhairi, wanda kuma ba alkhairi ba gare mu, Allah ka sauya mana da mafi alkhairi duniyar mu da lahirar mu. Waɗanda suke cikin kunci, Allah ka sauka musu, wanda suke cikin yalwa, Allah ka ƙara musu yalwa da yalwa da ni'ima. Wannan fitina da muke ciki a ƙasar nan da can, Allah ka kawo mana sauƙi, kawo mana gamdakatar, ka kawo mana sauƙin rayuwa. Allah ka ba marasa lafiyar mu lafiya, wanda suke da lafiya kuma Allah ka ba mu dukan lafiya ba bauta maka da lafiyar da ka ba mu. Wanda suka riga mu gaskiya, Allah ka ji.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الخطبة اليوم تتكلم عن الأذكار الربي. أيها الناس اتقوا الله الذي قال: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وقال أيضا: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. إن ذكر الله تعالى مطردة للشيطان ومنجاة من النار وسبب لدخول الجنة، فأكثروا من ذكر الله وشكره. ذكر الله وذكر الله يكون بالقلب ويكون باللسان. قال الله سبحانه وتعالى: وأقيموا الصلاة لذكري. وقوله: وأقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. وقال صلى الله عليه وسلم في حديث القدسي: أنا مع عبدي ما أنا عبدي، إن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه. أيها الإخوة، ذكر الله يكون بالأعمال من صلاة وزكاة وحج وعمرة وكل أنواع الطاعات. قال سبحانه وتعالى: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وذكر الله يعمر البيت. قال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: مثل البيت الذي يذكر الله فيه والبيت الذي لا يذكر الله فيه كمثل الحي والميت. فأكثروا من ذكر الله لأنه مطرد الشيطان وأجناده، ويحصل العبد من شر أعدائه. والمسلم يلتجئ إلى ذكر الله دائما وأبدا. عباد الله، أفضل أنواع الذكر قول لا إله إلا الله، وهي كلمة الإخلاص والتقوى، وهي عروة الوثقى لا انفصام لها، وهي كلمة طيبة كما جاء في التفسير. قال سبحانه وتعالى: ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. فأكثروا من ذكر هذه الكلمة أحيوا بها قلوبكم وأعمروا بها بيوتكم ونوروا بها أوقاتكم، لما جاء عن النبي أو لما أجاب النبي صلى الله عليه وسلم رجلا لما سأله عن العمل يدخله الجنة، قال: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله، ولا تنسوا ذكر الله، فإن من نسي ذكر الله نسيه الله، وسيتولى عليه الشيطان. وهذه كلمة خفيفة على لسانه ولكنها ثقيلة عند الله سبحانه وتعالى. فقد جاء في الحديث أن موسى عليه السلام قال: يا ربي علمني شيئا أذكرك وأدعوك به. قال: قل لا إله إلا الله. قال: يا ربي كل عبعبادك يقولون هذا. قال: يا موسى، لو أن السماوات السبع وآمرهن غيري والأراضين السبع وآمرهم في كفة، ولا إله إلا الله في كفة، مالت بهن لا إله إلا الله. وقال أيضا: يؤتى يوم القيامة برجل معه 99 سجلا من السيئات، وكل سجل منها مملوء مد البصر، فيقال له: هل لك من حسنة؟ فيستحي ويقول: لا يا ربي. فيقال له: بلى، إن لك عندنا حسنة وأنك لا تظلم. ويؤتى ببطاقة، يعني ورقة صغيرة مكتوبة فيها لا إله إلا الله، وتوضع لا إله إلا الله في كفة، وتوضع السجلات 99 في كفة، فرجح بهن لا إله إلا الله، فيدخل بهذا الجنة أو بذلك الجنة. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. الحمد لله الذي هدانا لتوحيده وأكرمنا باجتناب شركه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فهذه الكلمة العظيمة عند الله سبحانه، لكنها ليست لفظا باللسان فقط، لها معنى ومقتضى، لا بد من معرفة معناها والعمل بمقتضاها. فمعناها لا معبود بحق إلا الله، وكل معبود سواه هو الباطل، كما قال سبحانه وتعالى: ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وبها دعا جميع الرسل لقوله تعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. يا أخي، لا بد أن تقول لا إله إلا الله وسائر الأذكار بلسانك وبقلبك لتكون أسعد الناس. في حديث أبي هريرة رضي الله عنه: يا رسول الله، من أسعد الناس بشفاعتك يوم القيامة؟ قال صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه، لا يقولها بلسان فقط. وفي حديث آخر: فإن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله، لا يقولها بلسانه فقط، فإن المنافقون يقولونها وهم في الدرك الأسفل من النار. ولذلك أبى المشركون مكة أن يقولونها لمعرفتهم بمعناها. أيها المسلم أو أيها المسلمون، فأكثروا من ذكر الله تعالى، ولا سيما في الصباح والمساء وفي دبر كل صلاة، لعلكم تفلحون. قال سبحانه وتعالى: فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. وقال أيضا: فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. ونهينا أن تلهينا الأموال والأولاد عن ذكر الله. قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأخيرا يا أخي، عليكم بالذكر، فإن في الذكر أو أذكار خير الدنيا والآخرة. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اهدنا واهد ولاة أمورنا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم اجعل نيجيريا آمنا مطمئنة يا رب العالمين وسائر بلاد المسلمين. إن الله يأمر Tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم. Wannan ibada da muka Allah karɓi ibadan mu. Allah ya sa ta zama to sanadiyar tsira a gare mu. Yadda muka taru na Allah madaukakin sarki ta rama mu da rahamarsa. To, ga bayanin abubuwan da ya shigo asusun masallaci. Akwati an samu ₦10,000. Banki an samu ₦63,000 da ₦10. Ga bayanin kamar haka. Akwai wani bawan Allah ya sa ₦20,000. Wani bawan Allah shi ma ya biyo bayansa da ₦10,000. Wanda ya saba sa 5,000 duk Juma'a ya sa 5,000. Wani bawan Allah shi ma ya sa 5,000. Umar Abubakar ya sa ₦2,000. Wani bawan Allah ta POS. To, na yi.